Inda yake gayaɗi ba, an masa ƙaho, ice Zubairu ɗan Awwam je ka zubas. Yana zuwa iya haka sai ga ƙasa ta buɗe, ya je gindin bishiya ta buɗe, wani ƙaunin ya kalli sama ya ga ta buɗe, ce iye wannan kamammun abubuwan da suka fi ni sanin jinin waye? Kawai sai ya ɗauka ya shanye, ya kace ishanye ida wajen manzon Allah. Ma'aikace ina jinin nan? Ice na zubar. Baka dai zuba inda zai bata jama'a ba? Ice ban zuba inda zai bata, ai inda na zuba ba uban da ya ice gan shi. Ai na ka zuba? Ce ciki. Annabi ya ce da kai da wuta har gaban gaban abada, daga yau ƴaƴanka ma sun zama jinin Annabi Muhammadu. Jinin waye ne irin wannan? Wannan fa jiki kenan, zati na jiki. Na biyu, na uku, wannan jikin magani ne. Ai kowa ya san ka gashin sai da Khalid bin Walid ya dinga sheke ayarsa da shi, ba a ji ba? Khalid dan Walid ya sa gashin a jikin hularsa ya nade. A yaƙin Musailamatul Kazzabi hula ta faɗi, aka kawo ta kora har aka ɗauke matarsa, ba a ga gashi hular ba. Ice na rantse da Allah sai hular nan ta fito. Me a cikin tonon tsohon hula? Ice ba hukata ne ku, wallahi gashin Annabi ne a ciki. Ai duk wannan kuwa ina yin ta ne dan gashin Annabi. Sai da aka kawo ta saboda gashin mai gida. Aisha, duk matar da take naƙuda ba wahala, ba wani a rubuta miki ya Tawwabu ya Wahabu ya Yasin, a'a, kawai gashin Annabi za ta ɗan kaɗa, ce je ki bata, kan ki gama sha ma ɗan ya su baki san ta inda sun kulu ba. Gashin mai gida shi wannan gashin na Annabi shine wanda sahabin manzon Allah ko Mu'awiya ya siya, ya sa ɗaya a ido, isa ɗaya a nan idan, isa ɗaya a baki, ya sa sandan Annabi aka naɗe shi da ita, ya ce duk bala'i Allah sai ya ƙyale ni, kuma Allah sai ya ƙyale shi. Ai in kana neman lagon Allah waye? Lagon Allah waye? Abu Jahl yayi bana, in kana haza huwa al-haqqu min indik fa amir alaina hijaratan min as-samai aw itana bi azabin alim. An kai Annabi ne ya ɗauka Annabi fa, ka sa a yi mana tagomashi na duwatsu daga sama yanzu a kituttuba mu. Sarki ya ci ya kai, ina ma a sa Annabi Hudu ya wannan iskancin da na haɗa shi da wannan za'ati. Ai ka ji sunan ma wannan za'ati. A'a, wa ma kana Allah liyu'azzibuhum wa anta fihim ya Rasulullah, wa alamu anna fikum Rasulullah. In dai Annabi yana cikin ku ba azaba, kuma ku sani Annabi, wa alamu anna fikum Rasulullah, ku sani ko kuna gani ko ba ku gani, manzon Allah yana ina? Yana cikin ku a siffar jiki kenan. Ɗaya, idan kuma ya shiga cikin aljanu ya yake komawa? Kuma shine annabinsu, annahu istama'a nafaru faqalu inna sami'na yahdi ila rashidi. Sun ga Annabi yana sallah, aljanu suka ɗungumo da gudu, wai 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 wai, yau ga Allah a waje. Sai kiran ɗan uwansu, ku zo ku ga Allah, in ko ba Allah ba ne ɗan Allah ne. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qadda'ana aydiyahunna fa qul hasha lillahi. Annabi Yusufa tace, Aisha tace nuna min Yusufa, wai in ga can da ake faɗa. Sai ya haka wa kafu nadan, ice kin ga fuskar Yusufa? Nace to an bada tsiyan mutane tsage tsagen hannun ka fi Annabi Yusufa kyau. Mata ne suka yanka hannu da suka gan shi a fatawu Maka da Annabi yayo bakin naɗi, jan mutum da bakin rawani. Ya kake tuna bai kwancaccen saje Annabi Muhammad? Ya kake tuna dogo shimfiɗeɗe a kan doki? Ya kake ganin Balarabe a Larabawan ma dukkaninsu wankan ƙozo ne in Annabi ya fito? Ya kake ganin wanda baya dauɗa ya taso ya shigo Maka ta saman wani tudu na dutse ya hawo, ta nan na hawo ina gashi a taguwa, ni ma da zan shiga Maka ta nan na hau. Wallahi na ce assalamu alaika, yau kai min arziki na zo, don haka ta inda ka bullo ta nan zan bullo. Ya gamu daga taraɗin Ubangiji, wa isa ne ka yi da na sani, wa i da kai kuma ifaɗi, wa ya tuna waninka ya kai dan ƙaniyarsa, da kai ake shaɓawa, da kai ake morewa. Assalamu alaika ya abokin Allah. Shine aminin lahima, abokin waye? Waja bihi fil hashari yiqduma ilfahu Alfazazi. Allah zai riko hannun abokin sa kiyama yana cewa ku zo ga abokina. Allah waye abokinka? Yace wanda bana iya kama sunansa. Me kake ce masa? Sai nan ce ya ayyuhan nabi.
An ka ji ya ayu annabi, to annabi ne. Ba wani annabi da Allah yake kunya. Musa ya akai, Yahudu, Dauda, Lukmanu, a ba Qur'ani ba ne?
Haka yake.
Ya Yahaya, ita qala Allah, ya Isa, ya Zakariya, ya Yahaya wa bil kitabi bi quwa, ya kaza, ya Nuhu, ya Dauda, ya kaza, ya kaza. Da ido kan mai gida sai ce wa minka.
Gare ka.
In ka ji kaulasan ya fasa kai, ai na manzan Allah. Wa minka, kai ɗin nan kai ne ubansu. Sannan wa min Nuhin. Can kuma ce inna auhaina ilaika, inna adaina ka, wala sawfa yudi ka, alam nashrah ka li amri ka, wallahu ya asmu ka, inna badasha rabbu ka, kaf ha ya ayin sad, alif lamim yasin, duk sunan annabi ne. Ɗa ha hamim ɗasimiyim, duk ismu Muhammadin Rasulullah. To tunda babu lokaci, ka ji jikin nan na annabi, kuma wannan jikin a aljanu ya yake? Wata ran ice ya Ababakar, zo ka raka ni unguwa. Suka fita can wajen Madina da nisa, har wajen naje da kafata wallahi. Tsayuwa kawai annabi ya agun, amma har yau kanshi da yake tashi. Yana zuwa isa izana sandarsa haka, sai wajen ya buɗe, ko sai ga manzo Allah su ya shiga ciki, sai ƙasar ta haɗe. Ice Abubakar, ina zuwa. Ya shiga ifito, ice ina kaje? Ice na je ƙasa ta huɗu ne. Me kai? Ice aljanu ne suke faɗa, na je ne musu sulhu. Ma'aiki sai na baka ce a ya kaje? Ice a siffar da in ka gani ba za ka iya rayuwa ba. To a aljani ne oho. Mala'iku da annabi ya je sama ta huɗu, Allah ya ce ai sahu ga bai gida nan ya zo. Eh, dole ai mai fareti. A shi ne sojan Allah, allamahu shadidun, allamahu shadidun. Ina kolawan yan uwana ne? Allamahu shadidun, annabi ake nufi. Mada'in zikuwa inda zil arshin annabi ne. Mada'in kai Jibrilu da abinsa aminun, in ya aminta da kai na aminta da kai. A kiyama Allah zai ce ku sahu, dama aikin ku sojojin Allah ne. Wa ma ana junuda rabbika, to ku sahu ga mai gida nan ya fito, waja rabbuka wal malaku. Ai sau kawai zai fito yana takama. Ranar da duk wani mai isa in ka duba kusa da kai ka kai safke gengemu, wallahi ashe annabi wane ne. Wallahi ina wali wane? Wali Annabi Ibrahim yana ta kansa, wa kake magana wani wali wane? Ba gaskiya ba ne? Ko ba ku san gaskiya? Kada ni na fi so ban faɗe ta a ki so.
Ɗauka dai.
Ai haka yake. Me muke nema? Ba abin da muke nema sai manzon Allah. Ba abin da muke nema, ba abin da muke nema fa, wallahi babu. Sai shi ya hana mu zama a gida, ya hana mu kaza, ya hana mu kaza, shi ya hana mu sakat, kuma ya yanke mana talauci, ya yanke mana wahala, ya yanke mana talala, ya yanke mana tashin hankali. Dama ga magani, da'un mada'un wa fi kulli kadabin da'uhum yatawaqqahu idza tanaza'tum bi shay'in inja Allah faradduhu ila Allah. Da abin da ya kiɗime ma, koma gun mai gida. Isalamu anfusakum ja'uka. Ka je wajen annabi, ba shi nake jin daɗin matan nan da Allah ya bata miji ba. Mace Allah ya bata miji kyakkyawa kuma ba su taɓa haihuwa ba. Can Allah ya bata ɗa ƙwaya ɗaya, sai da suka shekara 18 ba su haihu ba. Allah ya bata ɗa ƙwaya ɗaya. Wannan kawai zan faɗa sai na aji. Wallahi kawai matan nan, ka san dai wabi, wa ya san wabi? An san wabi. A yi bikinki, duk ƙannan haihu, ƙannan bikinki da abokan bikinki duk su haihu. Kai ma abokanka da kuka yi aure lokaci ɗaya duk su haihu. Kai kuma har yanzu ba a ji kukan ɗan jinjiri a gidanka. Wannan mugun zafi ne da shi a zuciya. Aka yi wannan bikin shekara 17, lokacin da Mus'ab bin Umair, kai zauna mana, Mus'ab bin Umair izo Madina, Annabi ya aika shi ya isar da sako kafin zuwan manzon Allah. To a nan suka amshi musulunci. Sai je ke faɗa musu Bin Umar ya ce yi maza kai kamun kafa da annabi, Allah zai ba ku ɗan. Ya ake kamun kafa da shi? Ka ce wa Allah dan annabi Muhammad ibaka. Eh, in ka ce wa Allah dan manzon Allah, ko me kake so ko ya jira. Ai kai ka san da wanda ka haɗa shi ne kai? Kai baka san da wanda ka haɗa shi ba, ko ba haka ba ne? Da wani isasshe ka haɗa shi, shi ya san waye. Matan nan aka zo suka yi tawassuli da manzan Allah. Dama ya ce mana tawassulu bi jahi fa inna jahi inda layi. To ko da babanka kai kamun kafa, ko kallon ka Allah ba zai ba. Da za ka kalle ka, waye uban naka? Me shi da uwarka ma duk me faɗan su waye su a gun Allah me? To a gun ka ne suke wani abu, in ka ki bin suka ci ubanka kawai, ba haka ba ne? Amma a gun Allah me? Babu ne. Ci Allah dan annabi dan ka ba mu ɗa, wallahi sai Allah ya ba shi kyakkyawan ɗa namiji. Aka yi sunan da a Madina ba a taɓa suna kamar sa ba. Shekaran jiya nake gaya muku ko har hoton gidan ina da shi a wayata. Gidan a unguwar Sayyidina Usman gidan yake, har yau ba su canja shi ba, iya nan yadda yake. Aka haifi shimfiɗe ɗan ɗa, aka yi ta murna, dangin uwa na so, dangin uba na so. Aka yi bikin sunan da a Madina ba a taɓa saninsa ba, domin ɗa ne ɗan mu'ujiza, ɗan tawassuli. Ina ma ni ne. Wallahi matan nan tana jin daɗin ɗan nan ya zama ɗan soyayya. Uban in ya je kasuwa isiyo masa kayan wasa da kayan daɗi. Ran nan kawai ya je ya dawo, yake tambaya ina ɗan nan? Ta ce yana ciki yana bacci akan gado. Tana zuwa gado, yana zuwa gado ya taɓa ɗa, ya jujjuya shi, walidi ya ɗan tattaɓa shi mai wasa, iga ɗa ba rai. Cewa mata ke talla a je wannan tukunyan miyar, ɗan nan ya koma. Ta ce bacci? Ya ce baccin da ba a dawowa. Ta ce me kake nufi? Ce ɗan nan ya mutu. Ta ce ya me ya mutu? Ce in na yadda Allah ya ƙona ni, wallahi ba zan yadda ba. Ce ke a hayyacinki kike? Ta ce ƙalau nake, ma masahumu shaiɗanu ɗibu ne aganiya. Shaiɗan bai shafan ba, ko aljanu ba su taɓa ni ba, tsaf nake. Kin san waye ɗau ɗan? Ta ce na sani. Waye? To Allah ne. Bai da ikon ya ɗauke ki ya ɗau ɗan? Ta ce yana da shi, amma ai bai ba, kuma in an san ba za a bar min shi ba, bai kamata ni a yi min ta leƙo ta koma ba. Matan nan ta shiga yanayi, ko kai ai kana shiga ko? Kana shiga? Eh, da kaji ka saki manzon Allah, dama ka saki annabi ba dole kai babu ba. Da kaji irin bakin talaucin nan ana ɗiga ma leda a ka. Ai na makiya annabi ne. Eh, annabi ya ce ku nemi tsari da shukugu wal hilati. Haka hadisi ne. Annabi ya ce talauci kala biyar ne. Akwai fari, shine ordinary ko? Yau kana da kuɗi gobe babu. Akwai kuma yellow, shi kuma yau kana da 300 gobe babu. Akwai kuma ja, sai kai kwana huɗu biyar baka da ko sisi, kuma baka da sababin su. To wanda ifi muni shine baƙin, shi ake cewa asalin tunko, ƙarfin talauci mai taka ta baya, duk ƙuruciyar matashi tarmatsa wuyansa iduka ɗan fatan uwa. To ka saki annaba. Wallahi maganinsa waye? Waye maganinsa? Waye bige bacakali da babu? Waye maganin bala'i? Waye maganin masifa? To don haka ni ba zan yadda ba. Mijin ya ce to ni aikin ya fi ƙarfi na, ya zaki? Ta ce ni ba yadda zan da wanda ya ɗauɗan, amma zan kai inda ake iya juya shi. Ina ne? Ta ce zan je fadan manzan Allah. Sai ce eh lalle kin tafi, eh ku tafa wa annabi wallahi. Allah na tuba, afuwa, ai ba sai annabi ba, na Fatima ba, ai juya Allah take ko da fushin sa ya aiko da aya, Jibrilu maza wa in minkum illa waridha kana ala rabbiha hataban maqdiya. Kowa sai ya fita kan wutar jahannama. Wannan na tartas na buga a cikin ba wani canji.
Kiyaye ka.
Aka kawo hankalin sai da sakalaini ya nutsu, ba a cewa ya tashi. Waye Sakina din?
A shi da nutsuwa. Sahabbai dai suka firgice, domin ya za a hau siraɗi sannan a je aljanna. Sai na Bakar ice zan yi maganin matsalar. Bilalu, je ka faɗa wa uwar gida. Ya je ce, ta ce, a Bilalu lafiya? Ce a baba ne, hankali gaba ɗaya na jama'a ya tashi. Wata aya ce mai kaifi, wa in minkum illa waridha kana ala rabbiha hataban maqdiya. Kowa sai ya bi ta kan wutar jahannama. Shine hankalin baba ya ɗaga, na sahabbai kuma ya hautsi ne. Haka yake. Shine ta taso, an ce gwadanta iya jan ƙasa, ta fito ta samu babanta, ta durƙusa a gabansa, ta zauna akan cinyarsa, ta ce, baba, me yake damunka? Sai aka ga yana sumbantar bakinta. Aka ce, me kake sha a bakin na Fadima? Ice duk kayan aljanna ta sai ina sha a bakinta. Eh, ya kake son na Fadima? Sai a ga sun kui da kai yana hawaye. Wata ran ta kalli babanta ko cikin annashuwa, ta rungume shi, ta ce, baba, kaga duk cikan nan taka, Allah ni ina da abin da wallahi kai baka da shi, kuma duk cikakka wallahi ba za ka same shi ba. Ya ce kuma Allah ne yake bayarwa? Ta ce i, kuma ko ka roƙa ya hana, ba zai bayar ba. Ya sai ya rungume ta ce, ummu abiha, sannu. Ta ce, to ko a gaya wa babanki wannan abin? Ta ce, a ni nake da uba kamar kaman Annabi Muhammadu, kai waye annabin ka? Ice babu. In ka ce kuma Allah ya ba zai ma? Ta ce ce to ita ce abin da baka da shi. Maganin kukan kauni kenan. Ta zo ta fito ta ce, menene? Ce Allah ne saukar da aya, kowa sai ya bi ta kan wutar jahannama. Sai manzon Allah shine kuma na san al'ummata, in kana neman tantirai ka same mu an gama. Ai ko Fir'auna ya dawo yau, ai naziri wan za a mai da shi a iskanci, bai komai ba wallahi. Ba gaskiya ba ne? Yau Fir'auna me aikin sa? Kashe mutum fa. Yuzabbihuna abana'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azza wa farqana bikum al-bahra wa anjaynakum wa aghraqna ala. Ba shi da aikin sa ba. Eh, wala ta'azzubuhum qad ji'naka bi ayatin min rabbik wa salamun ala man ittabi'a al-huda illa qad uhiya ilayna anna al-azaba ala man kazzaba wa tawalla. Sai kes ɗinsa na biyu, qala fa ma rabbukuma wa ana rabb wa ana can kuma ice ana rabbukumul a'la. Ka yi Musa, ka ci gaba da da'awarka, amma ka gaya mutane wanda ya aiko ka Allahnka ƙanina ne, ni ne wan. Ya isa lokaci ya isa lokaci yayi ne zan aje in baya a gabatar da malamai da sha'irai. Me Fir'auna yace? Ana rabbukumul, ni ne wan Allah. Allahn da ya saba ya kashe ya aiko Musa, Musa ka yadda ƙanina ne, ni ne wanka wansa da kai kuma ɗan autanmu ne, zan sa ka a ciki. Haka ya gaya masa, zan sa ka a cikin ɗan autanmu, zan ce kai ma jinsinmu ne, kai ma kana cikin alloli. To wannan ki faɗa ya isa, ya ce shi wanwaye wanwaye wanwaye. To wani sai ga yana can da ya je ya ja auradinsa ya ga aljanu, sai ce a'a, shi ba ma Allah ya gani ba, shi ne Allah. Ba a yi, ba a yi, ba a yi. Wai na yi a zakar, ni za a gaya a zakar, ni ba Tijjani ne tsantsa Ibrahimi faidi, kuma ba za ka gaya min zuwa Kaulaha ba. Na je Kaula, na je Kaula, na je Kaula, na ga shehu, na ga shehu, kuma na je gidan mai gidan shehu, na je Madina, kuma zan koma. Wallahi ya maimaita, kawai rana ake jira. To ka gaya mun wani wannan. To Fir'auna ya kira kansa da Allah ne? Ca yiwuwan Allah ne shi. Yanzu ba a cewa allolin ne, ba a kallon shi bayan a ce Allah ne shi, ko a ce ya fi annabi ne shi. Dan mai faɗa haka tsinannen zindiki kenan. Kowaye kuwa, kowaye, kowaye. Shehu ba Allah ba ne, ba kuma annabi ba ne, kuma ba za ka gaya mana shi ba. Ni Tijjaniya mu haifan mu tai, kuma wallahi hanna mutu har a kiyama ba zan bar ɗariƙar Tijjaniya ba, dan Allah da annabi na gani a cikinta. Amma ba wauta ka shafa sallah ka ce shehu ya ɗauke ma, wala ta zirwa zaratan. Ka daina azumi ka ce shehu ya ɗauke ma. To Shehu Ibrahim masallaci da kafafunsa ake ce masa, bai taɓa wasa da sallah ba. Ba shi da lafiya a Ingila, a asibiti a Ingila. Ga ɗan littafinsa nan a ƙasan sharhinsa, ƙira'atul Qur'ani fi rediyo, yana nan a ƙasansa ya rubuta. Imam Ali Sisa yake faɗa, ice lokacin sallah yayi kawai sai ga ya nuna karamarsa ya miƙe, ya ce yi mun alwala.
Aka yi mai alwala, ya ce Shehu, ya za a kai sallah a yanzu? Kalli fa halin da kake ciki. Ice ban taɓa jin ɗan Abdullahi ya bar sallah ba. Mai gidana duk azaba na ga bai da lafiya ma an mai kama kama an fito da shi masallaci ya yi sallah. Ta ina in yasi wannan Ibrahimu ɗan Abdullahi zai bar sallah? Wallahi sai aka ce to Shehu ba za ka iya ba a tsaye. Sai ce to shi kenan, sai ce to shi kenan, a juya gadon ya kalli gabas. Haka ya ce, a juya gadon ya kalli gabas. In gadon ya kalli gabas to sai in sallah a zuciya. Ali sai ce wallahi duk karatu na ban san ana sallah a zuciya ba sai a ranar. Ce Shehu ana sallah a zuciya? Ce ka tuna yaƙin Kaibara da gumu i gumu, annabi ca kowa ya niyyar yana a jara kawai. Kawai yake niyya, gashi kai alwala kuma baka yi din ba, gashi ka yi sallah, ka yi ta da iqama, ga kan ana yaki kuma kana kashe mutane kana sallah a zuciya. Ice to ban ga annabi ya bar sallah ba, da za a bar sallah a nan da a nan annabi zai batta. To dan haka ina ni ina dan iya da sai dafa sandarsa ya kama kafar gadon yana inna sallata kanal alal mu'minina kitaban manquta. Kai kuma sai ka bar sallah ka ce shi ya daure ma gindi a kutuba. Ba abu ne na wasa ba. Wa ya kawo sallah? Wa ya kawo sallah? Da ka ce ba za ka yi ba, wa kake yaƙa? Wa kake yaƙa? Ma'ana wa ya gina sallah ne ka ce za ka ruguza ta? Wa kake yaƙa? Khalifa. Ko ba wa kake yaƙa? Sai a ki faɗar gaskiya dan kai ɗin banza, kai ɗin wofi. To wannan shine Nana Fatima ta ce ya isa, zan ƙarasa don Allah a yi mun uzuri. Wallahi maulidi da mu saboda na abokaina ne na kasa ajewa. Allah shine sai da Fatima alaihi salatu wassalam take cewa manzon Allah me ya afku? Ya ce a'a, Allah ne saukar da aya wa in minkum illa waridha kana ala rabbiha hataman maqabiya, kowa ibi ta kan wutar jahannama. Shine sai manzon Allah ya ce hankali na tashi saboda na san al'umma ta ummatun muslimatun, al'umma ce mai yawan zunubi, wa rabbul ghafur, shi kuma Allah mai yawan afuwa. Gausu lokaci ce walim la wa izzal abdi izzu malikihi. Sai ta ce to a'a, ina Jibrilin? Wallahi yana gefe ya tukum. Ce a ni ne konan da naka aya. Ta ce to ka koma ka faɗa al'ummar baba ba za su hau ba, amma ka faɗa ka ce in ji ni ba in ji baba ba. Ka ji isa malam, ni na ce al'ummar baba ba za su hau ba. Kai lalle sai da ta cika. Ni Allah ice na buga a sitam dole a hau. Ta ce to shikenan, tunda namu ne Allah ba za mu ba shi abun ba. Ka fahimci abun? Eh, irin ka riga ka ce sai an yi abin zo ce ba za a yi ba, kaga sai an baka kunya ko? Ta ce to shikenan, iya al'ummar baba ba za su hau ba, amma al'ummar su annabi Hudu, su annabi Lukman, su annabi kaza su za su hau. Wallahi sai ga Allah kuwa ya sako, sai ga aya. Jibril na zuwa yana faɗa kudura kudura, ta ce ɗauki wannan kamar yas. Sai Allah ya ce gashi nan. Bayan ma hakan ya sayyada a faɗa wa uban halitta Muhammadin Rasulullah wa ma kana wannan a gaya uban halitta inna ma yuwaffawna sabiruna ajrahum bi ghairi. Ai al'ummar baba dama za su wuce ne kawai ba hisabi. Bayan za su wuce ba hisabi, muna can muna shan wiwun mu a gaban annabi. Ai wallahi a kiyama ƴan mando za mu raba. Ba haka ba ne? To ina mu ina wahala, ina mu ina wahala, ina mu ina wahala, ina wahala. Waye gatan mu? Ku amsa mana. Waye gatan mu? Waye takaman mu? Waye arzikin mu? Waye mai kai mu? Waye mai bamu? Da wa za mu je da shi mu huta? To in ba mu je da annabi mun huta ba, ta wa za mu mu huta? Malam yiwa fauna sabiruna, muna can a gaban annabi, wancan suna langa, wancan suna bugut, nan muna yan mando, nan kuwa na ɗaga giya ina tiltila. Annabi ne ya faɗa duk kayan maye akwai shi a can. Ai kwa ranar za a ga cikakken ɗan maye, sholusho dubu zan dinga juyewa a leda, ina yi ina koɗa Muhammadu Rasulullah. Kuma duk da haka Allah ya ce inda ma ice ummatan wasaɗan litakunu shuhada a alan nasi.
Wa yakuna rasulu alaikum shahida. Duk da rauninmu da ƙasƙancinmu da rashin mutuncinmu, mu ne za mu shaida al'ummatan baya da annabawansu. To ku kuma Allah sai ya ce to shikenan, a faɗa muku ku kuma ‘yan gata ne. Waye shaida ku? Annabi. Wace ɗan litakunu shuhada alan nasi wa yakuna rasulu alaikum. Annabi yanzu kai ɗin nan, dan Allah a fito da kai haka tsiraraka, ka san iya akuyancin layin kuma ya kai ka wuta. A kai ka sani sai an ma wani hisabi. Wallahi aka ce za a yi ma hisabi, ca za ka kaya fi ba haka ba ne kawai. Allah ina wutas. Amma aka ce in an fito da kai ɗin ma wai ta kici ne, an fito da kai irin baka da mutuncin nan, ta kai ta kawo, sai da za a yi ma hisabi, sai Allah zai ce waye lauyanka? Ce a annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kai ne ka riƙe wannan sata amsa ce. Ko a kyama ta kiɗime ma ka ƙi riƙe san annabi ka ɗau son wani, to in ta kiɗime in ka je filin kyama da Allah ya jazo ka, ka ce ba da kai za a yi magana ba. Kai mun aika ka duniya iskanci ka tsaya yi. Allah ina da wakili, ai ba da ni za ka yi magana ba ya Allah. Au da wazan magana ce haɓa kai fa ka faɗa ummatan wasaɗin wa yakuna rasula alaikum. Ai ina da lauya ni, annabi ne shaida ta. Sai kudura ta yi jam ce eh ka dan juya ma da takamaka annabi ne ga dara ka to Allah irin wannan a faɗa kuma a dinga a ba ayawa ba za ka yi ba, ba za ka yi ba ni ba. Ana kiran annabi ko zai ce wannan nawa ne, ba wani maka ai ka tuna tausayin annabi. Min al-abbi ahana bal min al-ummi arhamu. Duk tausayinka da babaka take ji, manzon Allah ya ninka tausayin uwarka so miliyan. Bal min al-ummi arhamu, haka uwa da uban duk tausayinsa annabi ya fi ka tausayin kanka. Na me ba za mu ta shi ba. Wannan matar ta ɗauko ɗa ta kawo gaban annabi, a baya ta goyo shi, tana shigowa, assalamu alaika ya habiballah. Ma'aikace ya wa alaika salamu, shigo. Tana buɗe sheman manzon Allah ta ga kyakkyawa a zaune da shi da sayyidina Abubakar. Tana zuwa mata cewa annabi ɗana ne in mutu. Annabi ya ce haka Allah iso, ki je abin na abin ki. Ta ce kai ka san shi, ni kai na sani. Wa ko ta yi sabo? Waye masanin Allah? Waye san Allah? Waye ga Allah? Waye je wajen Allah? Waye je ɗakin Allah? Waye hau gadon Allah? Waye ebo kayan Allah? Waye faɗa Allah? A abu aka ta Allah? Waye tsaya wa Allah? Waye kwato Allah mutunci? Waye nuna mana da Allah? Waye tsaya tak ika fatutan la ilaha illallah? In an ce ina masanin Allah, ka ce duk wani arafi na boge ne, na boge ne. Ko kanka baka sani ba balle ka san Allah. Ta ce kai ka san shi. Sai na bakar ice ajatta kamala ainaika la tunamu. Ta ce ranka idan ya wanda idanuwarsa baya kwantsa, ai gaskiya ta faɗa. Ce to shikenan, ki tafi falakin janna, ki je an baki aljanna, abin ne dan ni zan mai sallah. Ta ce aljanna ta bayu, amma faɗa a dawo min da shi. Ta ci biyu, mai wayo ce ai. Ai sai mai gidan bayi ya baka duniya i baka kiyama. Ban ji annabin da ya ba da aljanna ba sai manzon Allah. Ban ji shehun da ya ce in ka mutu ga bulo nan a kabari ka tasa kai da shi ba. Ko akwai?
Nabi ne.
Amma aljannan nan ni inda take barke ni, mu ɗan yi karatu. Ƙur'ani ya gaya mana uquda hannasu, uquda hannasu, duwatsu da bishiyu an yi su ne don wutan ne, don wutan ne. Bishiyu nawa annabi ya ba aljanna? Na hau kan dutsen Uhudu na girgiza shi ne kuka, na ce yanzu Uhudu kai annabi ya ba aljanna. Juyawa ya taho sai aka ci kakakakar, sai na Umar ya ce Uhudu ne ibiyo mu. Sai na biyu zahidi ijuya gaba ɗaya ita Uhudu koma inda kake, nuhibbuna wa nuhibbukum, kana son mu muna son ka, je kana baka aljanna. Yo wannan ce ta barge ka jaki fa ba sai da na duldulu jakin annabi da aljanna ne. A ba malan jaki, shehu jaki, gausu jaki, wali jaki, kuɗi jakai, ya sunan jakin sahabin annabi ne. Jakin ba sahabin ba ne? Kuma dai kai dan halal ne, so kake ina ma yau ka kwanta a tiken da ake ɗaura jakin. Madina ce, waye ba san ya je? Sai tsinanne. To don haka afuwa kan in shiga batun aljannan nan.
Sai Annabi ya ce, sai na Bakar ice ajaddaka aljanna ta baye, amma da a da shi ce miƙo min ɗan. Ta miƙo mai ɗan, Annabi ya jijjiga shi, ce kai man ana waye ne? Sai ɗan ya motsa, ya ce anta Muhammadu Rasulullah. Ya ce ga ɗanki, je ka ci gaba da wasa. Hatta ta fita dawo ta ce kan in je in mutu. Annabi ya ce wallahi shi zai binne ki. Yana tafiya kawai hanya sai ya ga titi haka, ya ce sahabbai kun san nan waye? Sarki Raganu ne. Yace zamanin Samuda aka yi shi, wani basarake ne mai kuɗi mai arziki. Yanzu nan akwai mutum har munafukai sun so kuskus fa, irin su wani wannan su Kirkiratul Mubi, irin su Abdullahi dan Ubay dan Salul. Kaji wai mutumin wai nan da wai da mutum. To shikenan mu kware shi ya tashe shi magani. Sai ya tunzuro sabon. To shikenan nan ne hanya da mutum ice i basarake ne ma da sandar zinare tsaba kuɗi aka binne shi. Ma'aiki yana zuwa ya ce kai Raganu tashi. Sai ƙasar ta tsage, sai ga mutum ya miƙe kansa i fari. Ma'aikaci na kanka ya fari, ice wallahi na zata kiyama ce. Ce kana lafiya? Ice kalau ma kuwa. Annabi ya ce to zaɓi, kana son ka fito ka shigo tawagar sahabbai ko kana so ka kwanciyar ka? Yace ai tun da na ganka kaga an so mai mun sabon decoration a ɗaki na. Assalamu alaikum, ma haɗa a filin kiyama. Yace ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya koma ikwanta. Annabi ya ce ku ɗau sandar zinaran sahabbai ku siya, ku siya dawakai da makamai da kuɗin. Anas dan Malik ba shi da lafiya, Annabi ya je duba shi ya ce yaya jikin? Ice jiki ya kiɗi ne. Annabi ya ce Allah shekara 30 ne za ka yi, amma na daɗa ma 100 a tawa. Kuma yadda shekara 130. Ice na fi son in fi kowane sahabi daɗewa, in fi shi yawan ƴaƴa. Annabi ce sai ka fi kowa yawan ƴaƴa da yawan daɗewa. Wannan annabin a jiki kenan, a aljanu gashi can a mala'iku ya ya koma, ya ya koma. To shikenan ƙyale mala'iku, ya ga Allah. Subhanallazi ya sharabi abdu min al-masjid ila al-masjid al-aqsa alladhi liyuriyahu min ayatihi, dan mu nuna masa ayoyinmu. Inda hu haqiqa annabi sami'un, iya jin Allah, basirin, iya ganin Allah. Haka aya take magana malam. Kawai ya shigo, Allah ya ce shigo, da shigowa sun madana faka da gaba kausai ne. Dan Allah ku dan kalle min nan, ya kama Allah take?
La ilaha illallah.
Mutum ne, aljani ne, wata dabba ne, baki ne, fari ne, haske ne, duhu ne, ya yake?
Allah.
Dan ya faɗa ma laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Bai faɗa ba? To cikin wannan oho din annabi ya je yana nike faka da ƙaba kausaini nan kuma ya ya koma. Ma'asalam bi salamatu bi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu dakata. Da Allah abin da nake faɗa a ƙarshe, mu haɗa kanmu. Afuwa ku zauna, mu haɗa kanmu. Ya ustaz, mu haɗa kanmu. Ana ji? Mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Babu zage-zagen aƙida. Ana ji na? Da batijjani, da baƙadire, da bashazale, da ba'arushe, duk uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Wanda ma baya ɗariƙa kakka zage shi. Ai ni da nake Tijjaniya na fi ka. A'a, inna akramakum indallahi. Wallahi mutum baya ɗariƙa in ya fi ka tsoron Allah ya fi ka. Ko bai fi ka ba? To annabi ya ce mu haɗa kanmu, wa atasumu bi hablillahi jami'an, ma mi kamu da igiya Allah, mu haɗe kanmu. Kunu ibadullahi ikiwana. Sannan in za ka yi ɗariƙa ka yi ta dan Allah. Za ka shiga Tijjaniya shiga dan Allah. Baka niya in za ka yi Ƙadiriya yi dan Allah. Wanda ma baya ɗariƙa ka kaka zage shi, ka zama mai kyan ɗabi'a irin ta annabi. Ko ba gaskiya ba ne? Maƙocinsa ne yake cillo makashi kullum da daddare, sai da ya shekara 3 yana jefa wa annabi. Kwanaki manzo Allah ya ga ba a jeho ba, ya shiru, ice wa da kwana biyu lafiya? Sabai suka ce ya muke yinka, me alaka kai? Ce a'a, ai yana da haƙƙin makotaka da ni, ku zo mu je mu gaishe shi. Wasu suka dinga kai yanzu duk cutar. Annabi ce mu je. Ana zuwa manzo Allah ya gaishe magashi'an, ce lafiya ba ka da kwana biyu? Yace a Abul Qasim ne. Ce i kwana biyu ne ban ga dan sako ba, shine na zo in duba ka. Sahabbai me dan saƙon? Annabi ce a sirrin makocina ne, ni ban kama da wanda zan faɗa ba. Sai ce ba lafiya ne. Sai annabi ya alwala ya bashi ruwan ya sha, ya shafe jikinsa.
Shikenan ko ya miƙe washe gari ci gaba da cillawa annabi. Ya masoya manzan Allah, mu kwantanta ɗabi'a annabi, kan mu yadda mu zama masu tona wa ƴan uwanmu asiri. Wai dan bana aƙida ka sai in ta zagin ka ina aibata ka, wannan ba ɗabi'ar manzan Allah bace. Annabi in ya ga mutum kirikiri yana iskancin da ya ga dama, wallahi ɗauke kai yake. Ta ma kama in zawo mun bari sai ya ce jama'a ya kuke kaza, ku daina kaza. Shi abin da isa ba zai sa wa kansa mimun ba, saboda inna fatahana liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma wa liyatimma ni'matahu. Wannan sai ta sa wa annabi jet a tawadu'unsa baya iya umumiya a fagen sabo. Wani lokaci an je yaƙin Tabuka ne da la'asar, kuna ji in faɗi wannan kawai saboda mu koyi wannan. Kada wai dan ni ɗan ɗariƙa ne ina Tijjaniya kullum so nake sai na ga aibin ɗan izala na faɗa, ko ni sai na ga aibin ɗan Ƙadiriya na faɗa, ko shi ɗan Ƙadiriya sai ya ga aibi. Wannan ba ɗabi'an ma'aiki ba ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna ji? A Tabuka ne yaƙin annabi na ƙarshe. Ka san shi sahabi da ke lafiyayyu ne sahabban manzon Allah. An ce sati 2 alwala take a jikinsa in suka fita yaƙi. Kai kwa fa Gujungu kenan sunan wani gari, ko in ce Ɓaɓara ko? Sati nawa? 2. To sai ana zaune haka gab da sallar la'asar, sai aka ji ɗoyi ya tashi. An san ɗoyi? Eh? Wani sahabi a cikin sahabbai ya yi hutu, ya yi tusa. Sai wasu ka hau faɗa, waye tusan nan, waye kaza a gaban annabi, bai kyauta ba ko waye. Sai aka tama, ai ko ma waye za mu gani lokacin sallar la'asar zai je canza sallah alwala. Annabi ya sunkui da kai ya shiru iyaji. Lokacin la'asar din yayi, Bilali ya kira sallah, yace hayya alal sala, izo ce ya habiballah, rana ta yi zawalin da ya kamata a je a yi sallah. Sai uban halitta ya ce to ya lokaci yayi, ce yayi, ce to a tashi gaba ɗaya mu je gindin kogin can mu sake alwala. Wa isan wanda yayi? Kai haka kake? Har so kake kaga abu kil kana zuwa wai me wancan? Kullun sai yayi nan ina yake zuwa ne? Ya masoya manzan Allah, mu koyi ɗabi'an ma'aiki, kyauta, jawadun karimun basu kaffi, mu zama masu kyauta ko yaya. Annabi ya ce duk mai kyauta baya talauta, baya kuma wulaƙanta. Mu koya. Manzan Allah ya ce kuma in baka da abin da zaka yi kyauta, to fa bi kalimatun ɗayyiba, kyakkyawar kalma. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mu haɗa kanmu. Sannan duk wannan iskancin banzan kuwa tsas na cewa wai gidan Sidi ba sa tare da Shehu. Mu ko Shehu ai namu ne, haka ne? To mu ko sawun zance ne so annabi muna son sa. Sawun zance in ya so annabi muna son sa. Karewa kankanta kenan ko auren bai ba. Ya masoya annabi, wannan kawai wasu ne 'yan kasuwar buƙata suke muku, amma fa in ya sha'a in kun so ko ku yadda kanku ko ku yadda duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba abin da zai canja wa tuwo suna. Ana haɗa mu da Rasulullah. Su malam Badamasi, su Abdullahi da 'yan uwa, Allah ya saka musu da hairan. Dan Allah, Allah iban mu da annabi, Allah isa rancen da Allah ine ma mu dinga bashi. Ga Allah yana cewa zai taimaka da kuɗi, wai mutane kowa ya ɓoya yake, kai ba za mu baka ba. Man zallazi qaratallahu qaratan fa yuda'if lahu adafan. Ina ne zaka ba Allah rancen? A gun maulidin manzon Allah ne. Ka kashe wa annabi kuɗi ba bebin ka ba. Ka so annabi so ka kasa bacci akan baka ga annabi ba, ba akan baka ga light of heart ɗinka ba, wai mirror of life, my sweet heart. Mace kake faɗawa haka, har ma kake fidda baki kana dan ke aka yi ni wallahi. Ita ma ce take dan kai aka yi ta. Kana faɗa ka oke ba dan annabi aka yi ka ba, to ka nemi makomarka. Mu dan annabi aka yi mu, dan annabi ake ba mu, dan annabi ake son mu, dan annabi ake kin mu, da annabi aka gan mu, da shi kuma za mu mutu, da shi za mu tashi. Har a kiyama muna estas ɗin manzon Allah. Ma'asalam bi salamatu bi Muhammadin Rasulullah.